Jiya na gan shi sabo, ina da shi, na ɓare shi, na sa ina ji a mota. Shi ma sai da na ji ya yi irin wannan kuskuren, ya ce wa ba'adu ɗin, amma ba kyau a ce wa ba'adu ɗin, kamar yadda nan baya kuka ji mala ya faɗi shi ma da yawa. Ko jiya ina sauraron wani darasi na Mashhur da ya shi 2010 a ƙasar Canada, ya je ya yi musu darasi. Wancan ƙasar ɗin na Albani sunan shi La Qushura fil Islam, babu kushur a musulunci. An gane? Ma'ana ka tsiyata kanka da kanka da gangan, ka ƙi cin abin da ya kamata, ka zauna yunwa ta sa ka kai ta makyarkyata haka saboda imani. La qushura fil Islam. Na fata an gane. Yawa, eh, na fata an gane. Na'am, kun ga wani ma ya kawo i'rabu amma ba'ad aw ithaful albab. An gane? Bi fasl al khitab lil allama Ali ibn Abdul Qadir al Amin al shahir ibn al Amin al Jazairi. Kun ga gashi nan wani yayi ma littafi akan haka. An gane? Yana li'irabin amma ba'adu din, amma ba'adu. Ina fatan mun gane. To babban abin da nake so ku lura a nan shine me? Muhimmancin tsayawa a kan lafuzzan Annabi ko? To waɗannan abubuwa ne waɗanda ba a compromising, ba a yadda kai sassauci ba. Yaya Annabi yake? Ya yi jam'i a nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu, kai jam'i. Ya yi ifradi a wajen ashhadu, kai ma ka yi ifradi. To annan ne na shigo da wasu nasihohi ran nan ɗin muna karatu. Akwai lafuzan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai sukan ƙoƙarin sauya, Annabi sai daƙile su. Bara'u dan Azib, Annabi ya koya mishi addu'a, wa nabiyyika allazi arsalta. Annabi ya ce karanta, da ya zo karanta addu'a sai ya ce wa rasulika allazi arsalta. Sai Annabi ya ce a wa nabiyyika na koyar da kai, saboda haka ka tsaya a nan. So ba a wa Annabi gyara ko istidraki ko sauyi. Saboda haka waɗanda na ji suna cewa jazakar Rahman, wallahi su daina faɗi, bid'a ce. Jazakallahu, saboda lafazi ne tauƙifi, ya zo daga Annabi, ba larabci ne murakkabi ba. Annabi cikin hadisin Tirmidhi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. Wanda ya ce jazakallahu khaira, don haka Annabi ya faɗi yadda ake faɗi ko? To kar ka sake ka ce wa wani jazakar Rahman. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Hadisi ya zo sahihi, Annabi ya fassara insha Allah. Saboda haka ku daina cewa insha Ar-Rahman. Duk wannan zangayin galibi ustazan Kaduna ne na fara ji a wurinsu. Wallahi tallahi, duk galibi wannan ustazan Kaduna su na fara jin wannan. Ha, jazakar Rahman, jazakar Rahman, kaif jazakar Rahman? La, ban karɓa ba, na so ka yi mini irin ta Annabi. Ka je can ka haɗu da 'yan larabci, ku je ku yi ta kwalan kwasu. Ba na son wannan, ni baka gode mini ba. Annabi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi sana. Wa ma yudrika anna jazaka rahmanu khairan taqumu maqama jazakallahu khairan. So da haka ku lura jama'a, Annabi ya fi kowa iya larabci. Wannan yana daga abin da ya rikita mutane jama'a. Duk abin da za su yi sai su manta, wai shi wannan abin da nake yi Annabi ya zo da shi? A'a, to bid'a nake yi. Annabi ya zo da shi? Eh, sunna nake. To yaya ya zo da shi? Saboda haka kullum na gaya muku, mu hatta ilimi, mu ba ilimi ne da mu ba, a'a, ilimin Annabi, karatun Annabi shi ne dame mu. Don haka wallahi jama'a, ina da digirori, amma wallahi ba na sha'awar in ce ina da digiri, ina ganin kaskanci ne. Amma abin da nake so a wazzana ilimi na, ko ina da irin ilimin da Annabi ya zo da shi, to ni a nan ne nake ganin quality a ilimi. Amma ina da masters, ina da degree, ina da PhD, ni professor ne a Islamic studies, ni professor ne a Arabiya. Ina kusancin Arabiya ta da ta Annabi?
Ina kusancin dirasa islamiyya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa ta shar'iyya da ta Annabi? Eh, ni ahli sunna ne, ina sallah. Eh, to ina son ne a dubi sallata a wazzana ta da ta Annabi, yaya take da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka galibi mutane sai suka gafala ko kuma suka gafalance, na'am, ko suka gafala suka rafkana, ko kuma suka sa shegantaka suka aje Annabi gefe guda. Sai mutum ya zo yana ta bayanin tauhidi, sai ya zo yana ta bayanin aƙida. Me ma'aunin gane daidai da abin da ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo da tauhidi, Annabi ya zo da aƙida. Me ma'aunin gane kaza shine daidai, kaza ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda ke saurare na ya je ya saurari kasusuwa na guda huɗu da na sanya musu A Daidaita Sahu. A cikin waɗannan kasusuwa na jaddada magana cewa kira muke zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fassara da fahimtar magabata. Na ce kira zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai babu ƙaidi zuwa ga fahimtar magabata bid'a ce. Baka gaza daga duk wani khawariji ko rafidi ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ash'ari ko kullabi, babu bambanci. Na rantse da Allah, saboda dukkan waɗannan da na lissafa su ma suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, amma wallahi ba sa yi ne a bisa fassarar malaman farko. Shi yasa khawarijawa suka zama khawarijawa, rawafid suka zama rawafid, ash'ariya, kullabiya, maturidiya, jahamiyya, mu'tazila, da duk wanda ka ji ya ɓata ko wallahi ta wannan babin ne shaidan ya bullo mishi. Na haka musu Albani ba muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To wannan ko akwai ƙarin aiki, domin duk abin da ka binciko a Ƙur'ani Allah ya ce a yi kaza, a hadisi Annabi ya ce a yi kaza, sai kuma an da an duba da aka zo practical application, da aka zo aikata abin, yaya Annabi ya aikata? To yadda Annabi ya aikata shine ma'anar ayar, yadda Annabi ya aikata shine ma'anar wancan hadisin. To wannan zai lazimta maka na ɗaya sai ka koyi wannan aikin kamar yadda ka koyi Ƙur'ani, ka koyi hadisi. In ka koyi digiri a can, ka yi masters a can, nan ma sai ka yi digiri, sai ka yi masters. In ka sai ka tsaya ka koya, in ka tara littattafan tafsiri, ka tara littattafan hadisai marfu'ai, sai kuma ka tara littattafan atharai mauqufai, irin Muwatta ta Imam Malik, Sunan na Sa'id ibn Mansur, Sunan Darimi, Sunan Al-Kubra, Sunan Daraqutni, Musannaf na Ibn Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazzaq, Tahdhibul Athar na al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kaga waɗannan littafan guda takwas, to suna nan sun fi haka, misali kawai ne maka, suna ba da muhimmanci wajen ruwaito fatawoyi da maganganun sahabbai. Sai dai dukkan littattafan nan kuma ko duk abin da ka ɗauko na fatawa wani sahabi, sai kuma ka yi aikin tacewa, sai da ilimin hadisi. Wannan aikin da yawa daga cikin malamanmu a ƙasar nan, na ɗaya ko dai ba su iya ba, na biyu ko kuma sun iya ba su da kayan aiki, na uku ko sun iya suna da kayan aiki ba su da lokaci. To duk wanda bai cika sharaɗi huɗu ba, ba zai iya wannan aikin ba. Sai ka koya, ka iya, kana da littattafan da za ka yi aikin, kana da lokacin kuma kana yi. To a lokacin ne za ka iya muƙawama. Idan musu Albani mun ce kaza, in aka zo aka ce maka Albani yana yin sallar Juma'a ƙarfe 8, kafin ka ce bid'a ne sai ka ce a me dalilan shi? In aka kawo maka dalilan shi, sai ka ga akwai hadisai marfu'ai, akwai hadisai mauqufai. Sai ka ga wai ma ka fahimci salon hujja Albani da ya kawo maka marfu'ai, ya kawo mauqufai, ka fahimta? Kana da wannan ilimin? Za ka iya tace hadisan? Za ka iya komawa ka binciko a cikin littattafan? Kana da lokacin da za ka yi, koko kana yawon wa'azin ƙasa, koko kana yawon laccoci, ko kai laccara ne a faculty, Kana da irin lokacin da shi Albani ya bayar, yana ya sadaukar da rayuwar shi da kuɗin shi don wannan abin? In za ka iya haka, to sannan sai ka duba, za ka iya cewa wani abu. Amma kawai ka ce a wannan biɗa ne, wannan son kawo rikici ne, wannan son kawo shuhura ne, ba kai wa kanka adalci ba. Ba wai ba kai wa Albani ba, ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa kanka ba. Kamar tafsiri ne na Alkur'ani, tafsirin Qur'ani, ka ɗauki Raddul Azhan kawai kana karanta mutane. Shi kanshi mai Raddul Azhan ba Raddul Azhan ɗin kawai yake karanta ba, cewa 'yan azumi ya sauke littattafan tafsiri yake yana ta nazari. Kai kuma ka riƙe Raddul Azhan ɗin kaɗai kana ta karanta mutane. Raddul Azhan ko Jalalaini ba zai isa tafsiri ba. Kun san cewa Muhammad Salih al-Uthaymin tafsirin Alqur'ani da ya rinka yana karantar.